Sunana Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki ke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Yau Lahadi, 9 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Wani hari ta sama a wani birnin Sudan a jiya Asabar ya kashe akalla mutane 22, in ji hukumomin lafiya, a ɗaya daga cikin hare-haren sama mafi muni da aka yi a cikin watanni 3 da aka kwashe ana gwabza faɗa tsakanin hafsoshin sojin ƙasar. A jiya Asabar, kawayen Amurka da Rasha sun mayar da martani akan matakin da Amurka ta ɗauka da ya haifar da takaddama na baiwa Ukraine manyan makamai da ƙasashe fiye da 100 suka haramta, duk da cewa ba Amurka da Rasha ko Ukraine ne suka haramta ba. Manyan ƙasashe biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, Amurka da China, na da alhaki a wuyansu da sauran ƙasashe na su ƙara yin mu'amala da juna idan aka zo batun shawarwarin tattalin arziki da sauyin yanayi, in ji sakatariyar bitar malin Amurka Janet Yellen a jiya Asabar a birnin Beijing.
To, kanan labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa shugaban Najeriya ya yi kira ga sojojin ƙasar a wani yunkuri na zabarar da su.
Shugaban ƙasa Ahmed Tinubu ya ce yana roƙon dukkan sojojin Najeriya da su ƙara ƙaimi, sannan su sadaukar da kansu ga tsaron ƙasa da kuma samar da dawwammamen tsaro ga ƙasar.
Haka kuma za a ji cewa bayan kammala aikin hajin bana tare da samun asarar wasu mahajjatan Najeriya, ko me ke kawo hakan?
So yanzu dai dole za ci gaba da fadakarwa cewa mace mai ciki ba za ta iya aikin hajji ba, don aikin hajji fama ne sosai.
Daga nan za mu kawo muku shirin Matasa a Duniyar Gizo da kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Wani hari ta sama a wani birnin Sudan a jiya Asabar ya kashe akalla mutane 22, in ji hukumomin lafiya, a ɗaya daga cikin hare-haren sama mafi muni da aka yi a cikin watanni 3 da aka kwashe ana gwabza faɗa tsakanin hafsoshin sojin ƙasar. An kai harin ne a unguwar Darul Islam da ke Omdurman, makwabciyar birnin Khartoum, a cewar wata takaitacciyar sanarwa da ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta fitar. Harin ya raunata wasu da ba a tantance adadinsu ba, in ji ta. Ma'aikatar ta wallafa wani faifan bidiyo da ya nuna gawarwakin mutane a ƙasa, rufin gini ya rufe su, kana mutane na ƙoƙarin fitar da mamata daga buraguzan ginin. Wasu kuma sun yi yunkurin taimakawa waɗanda suka jikata. Ana iya jin mutane dai suna kuka. Harin dai na ɗaya daga cikin mafi muni a fadan da ake gwabzawa a unguwannin babban birnin ƙasar da ma wasu wurare a Sudan. Rikicin ya haɗa ne da sojojin ƙasar da kuma rundunar RSF. A watan da ya gabata, wani hari ta sama ya kashe akalla mutane 17, ciki har da yara biyar, a Khartoum. A jiya Asabar, kawayen Amurka da Rasha sun mayar da martani akan matakin da Amurka ta ɗauka da ya haifar da takaddama na baiwa Ukraine manyan makamai da ƙasashe fiye da 100 suka haramta, duk da cewa ba Amurka da Rasha ko Ukraine ne suka haramta ba. Canada, ɗaya daga cikin masu fafutuka na Ukraine da kuma sojoji da masu goyon bayan jin kai, sun tabbatar da cikakken yarda ga yarjejeniyar Oslo ta shekarar 2008 akan waɗannan makamai. Muna ɗauke da nauyi da ya rataya a wuyanmu a ƙarƙashin yarjejeniyar don ƙarfafa amincewa da ita a duniya, in ji gwamnatin tarayyar Canada a cikin wata sanarwa. Birtaniya, da ita ma ta rattaba hannu akan yarjejeniyar, ta haramta samarwa ko amfani da manyan makaman kuma tana hana amfani da su, in ji Firayim Minista Rishi Sunak a jiya Asabar. Ƙasar Jamus mai kawance da Amurka da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres su ma sun nuna adawa da matakin na Amurka. Sai dai ministan tsaron Ukraine Oleksiy Reznikov ya yi marhabi da sanarwar ta Amurka na ba su manyan makaman. Kana ya yi alkawarin za su yi amfani da makaman ne kawai a yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye, amma ba a cikin ƙasar ta Rasha ba. Manyan ƙasashe biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, Amurka da China, na da alhaki a wuyansu da sauran ƙasashe na su ƙara yin mu'amala da juna idan aka zo batun shawarwarin tattalin arziki da sauyin yanayi, in ji sakatariyar bitar malin Amurka Janet Yellen a jiya Asabar a birnin Beijing. Yellen da mataimakin firimiyar ƙasar China He Lifeng sun yi magana na sa'o'i 5 a jiya Asabar. Baitulmalin Amurka ya bayyana tarukan da suka yi a matsayin sahihai, ingantattu kuma cikakku.
Yayin da kafofin yada labaran ƙasar China suka kira tarukan da masu zurfi da gaskiya kuma na aiki. Yellen ta kare takunkumin gwamnatin Biden kan fitar da fasahohi da Beijing ta yarda da shi. Ta kuma ce bai kamata irin wannan saɓani ya hana ƙasashen biyu neman hanyoyin da za a magance muhimman ƙalubalen duniya ba, kamar matsalar bashin kasuwanni masu tasowa, ƙasashe masu tasowa da kuma sauyin yanayi. Kamfanin dillancin labaran China na Xinhua ya bayyana cewa ɓangaren ƙasar China ya nuna damuwa akan takunkuman da Amurka ta kakaba wa China da kuma matakan takaitawa. Mataimakin firimiyar ya ce kamata ya yi gwamnatocin ƙasashen biyu su koma kan yarjejeniyar da Biden da Xi suka cimma a watan Nuwamban bara domin kyautata alaƙar su. Labaran na zuwa muku ne daga nan Washington DC.
To nan ba da jimawa ba, Baba zai sake da mana da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda yayin gudanar da bukukuwan sojojin ƙasar karo na 160, shugaban ƙasa ya kira da ƙarfafa goyon bayansa ga rundunar tsaron ƙasar don tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Wakilinmu Abdulwahab Muhammad na ɗauke da wannan rahoton.
Shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu ya yi alkawarin shawo kan matsalolin tsaro da ke damun Najeriya da 'yan Najeriya tare da samar da cikakken tsaro ga Najeriya. Shugaban Ahmed Bola Tinubu, wanda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya wakilta, yana jawabi ne a wajen bukukuwan rundunar sojojin Najeriya karo na 160 a hedikwatar sojojin ƙasa na Najeriya da ke runduna ta biyu ta sojojin Najeriya da ke Ibadan, wanda ake yi shekara-shekara. Shugaban ƙasa Ahmed Tinubu ya ce yana roƙon dukkan sojojin Najeriya da su ƙara ƙaimi sannan su sadaukar da kansu ga tsaron ƙasa da kuma samar da dawwammamen tsaro ga ƙasar. Shugaba Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa, ya ce sojojin Najeriya a kowane lokaci su riƙa bin doka da oda tare da nuna ƙwarewa da basira, musamman su bi ƙa'idodin aikin soji a lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Shugaban Najeriya ya ce gwamnatinsa za ta tallafa wa sojojin Najeriya da duk abin da suke buƙata, musamman kayayyakin aiki, don samo bakin zaren matsalolin tsaro a Najeriya. A nashi jawabin, babban hafsan hafsoshin Najeriya, Manjo Janar Taoreed Abiodun Lagbaja, ya ce rundunar sojojin Najeriya za su yi duk iyawarsu su samar da tsaro a Najeriya. Janar Taoreed Lagbaja ya ce sun sami damar nuna irin ƙoƙari da suke yi da irin nasu taimako wajen haɓaka tattalin arziki, jin daɗin jama'a, ci gaban siyasa ta wannan ƙasa tamu Najeriya. Janar Lagbaja ya ƙara da cewa sojojin Najeriya za a ba su ƙarin horo da sanin makamar aiki don ganin cewa sun gudanar da ayyukansu kamar yadda doka ta tanada. A wajen bukukuwan dai, sojojin na Najeriya sun nuna makamai iri-iri tare da nuna irin ƙarfin da suke da shi da kuma yin wasa da jiragen sama. Idan ba a manta ba, a kowace shekarar Allah Ta'ala sojojin Najeriya suna bukukuwa don zaburar da jami'ai da hafsoshin sojan ga ayyukansu tare da ƙara musu ilimi don sanin makaman aiki. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
To a gaida Hassan Umar Tambuwal da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Baba ya dawo da ƙarashin labaran duniya.
Cibiyar kasuwancin Isra'ila Tel Aviv ta gamu da zanga-zangar adawa da gwamnati mafi girma a cikin makonni a jiya Asabar don nuna rashin amincewa da sabon yunkurin kawancin masu ra'ayin riƙau na Firaminista Benjamin Netanyahu ke yi domin gudanar da garan bawul ga tsarin shari'a. Dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zangar a faɗin ƙasar, yayin da zanga-zangar da aka yi a birnin Tel Aviv ta janyo ɗimbin jama'a fiye da zanga-zangar na baya-bayan nan, kamar yadda kafafen yada labarai na N12 News da Channel 13 suka rawaito. An fara zanga-zanga a faɗin ƙasar a watan Janairu lokacin da gwamnati ta ba da sanarwar wani shiri na sake fasalin ɓangaren shari'a tare da wani tsarin doka wanda zai rage ikon kotun koli da kuma baiwa ƙungiyar haɗakar damar ɗaukar alƙalai. Zanga-zangar ta lafa kaɗan daga ƙarshen watan Maris lokacin da Netanyahu, da ya sha matsin lamba a gida da waje, ya dakatar da shirin domin sasantawa da jam'iyyun adawa da ke nufin cimma matsaya a kan sauye-sauyen sashen shari'ar. A watan da ya gabata, Netanyahu ya ce tattaunawar ba ta da amfani. A ƙarshe, Jami'an Iran sun ce wasu 'yan bindiga huɗu sun kai farmaki a ofishin 'yan sandan Iran ɗin a jiya Asabar a lardunan Sistan da Balochistan masu fama da tashin hankali da ke kusa da iyakar Pakistan, inda jami'an tsaro biyu suka mutu tare da maharan huɗu. Gidan talabijin ƙasar ya ba da rahoton cewa harin ya afku ne a Zahedan, wani birni a ɗaya daga cikin larduna mafi talauci a ƙasar. Rahoton ya rawaito mataimakin gwamnan lardin Alireza Maharmati yana cewa maharan sun yi amfani da gurneti, ko da yake bai bayar da wani ƙarin bayani ba. Molavi Abdulhamid Ismail Zihi, limamin mabiya sunna a Zahedan, ya bayyana matuƙar damuwa a jiya Asabar daga kausan murya dangane da hari da makami da kuma faɗan da aka yi a ofishin 'yan sandan. A cewar wata sanarwa da ofishin yada labaran ƙasar ya fitar, Imam Ismail Zehi ya ce wannan lamarin ya kawo nadama da baƙin ciki matuƙa.
Baba Yakubu Makeri ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Alhazan Najeriya 13 ne suka rasa ransu yayin gudanar da aikin hajjin bana na wannan shekarar ta shekara 144 bayan hijira, wanda ya daidai da shekarar 2023 miladiya. Hakan ya fito ne daga bakin jagoran tawagar likitocin da ke kula da alhazai, Dr. Usman Sha'aibu Galadima, a zanta wasu da wakilin Hauwa Umar a wurin taron duba yadda aka gudanar da aikin hajjin na bana a Makka.
Alhazai nawa ne ma suka rasa ransu?
Alhazai guda 13 suka rasa rayukansu. Kafin aikin hajji guda bakwai suka rasu, kuma lokacin aikin hajji guda shida suka rasu. Kuma na wanda suka rasu lokacin aikin hajji, yawancinsu wanda suka je can Jabal Rahman, kuma wanda suka yi ibadunsu cikin rana. Don akwai abin da muke kira heat stroke da heat exhaustion, shine yawanci ya kawo yawancin ajalinsu.
Mata masu juna biyu kamar guda nawa ne kuka samu a lokacin aikin hajji da ma kuma bayan aikin hajji?
Eh, gaskiya za su fi tara. Don akwai su wanda guda biyu sun yi bari, biyu kuma sun aihu. Akwai wanda ta haifi namiji a filin Mina, wata kuma a asibitin Wulada.
Wadda jan hankali za ka yi ita kanta hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, don ganin cewa ba a bar irin haka yana faruwa ba?
Hukumar NAHCON zo su fidda matakin da zai hana wa'innan abubuwa. Amma mu a level namu, abin da muka yi shine a likitocinmu wanda suke kula da mahajjatan tun daga Najeriya, akwai gwaje-gwajen da suka yi. Akwai dama za su fi da adadin mata masu juna biyu zai fi haka in ba don wannan ayyukan da suka yi a Najeriya. So yanzu dai dole za ci gaba da fadakarwa cewa mace mai ciki ba za ta iya aikin hajji ba, don aikin hajji fama ne sosai. And inda yanayin garin take da sauransu, zafin rana da kai da kawowa na aikin hajji, gaskiya mace mai cikin da ta zo nan za ta jikarta sosai. Shi yasa muke cewa kar su zo, gara su bari sai bayan sun aihu da suna iya zuwa.
Shin an samu bulla ko kuma barkewar wata cuta?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba mu samu barkewan wani cuta ba. Yawanci dai cutukan da muka saba kulawa da su muka gani. Amma wannan shekaran mun samu masu wanda muke kira heat stroke, don zafin ranar yana sa gangan jikin gabaki ɗaya ta ɗauki zafi wanda jikin ba za ta iya regulate na shi ba. Inda haka kuma ta faru, sai ki gan mutum ya sume, in ba ɗauki mataki ba ya kai ga rashin ransa ba.
To ma da la'agai da Hawa Umar da wannan tattaunawar. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za iya kama mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM.
Haka kuma a koda yaushe za shafukan mu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu haka a nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 11 da kusan minti 16 na safe. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Mata kan kuɗin yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla. A cikin shirin na wannan lokaci za mu tattauna da wasu masu amfani da kafofin sada zumunta kan sabuwar manhajar Threads wacce kamfanin Meta mai dandalin Facebook da Instagram ya kaddamar a ranar 5 ga watan Yuli da muke ciki. Dandalin da aka tsara kaddamarwa tun farko a ranar 6 ga watan Yulin nan. Manhajar Threads, wanda wasu masu amfani da ita suke yi wa kirarin zaren ɗinki da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya dai, wata kafar sada zumunta ce inda mutane daga ƙasashen duniya da dama ke tare don tattauna dukkan batutuwan rayuwa na yau da kullum masu ilmantarwa, faɗakarwa game da nishaɗantarwa. Shin yaya yanayin samun karɓuwar wannan sabuwar manhaja? Baƙonmu na farko a cikin shirin na wannan lokaci ya yi bayani akan yadda ya faɗa tsundum cikin amfani da ita, batun rashin sanya ɓangaren tura saƙonnin sirri wato DM da sauran muhimman batutuwa.
To, da farko dai sunana na kakala social media Hausa Guy, amma na yankan asali Abdulsalam. Tambayan ki kuma na fada sosai tsundum cikin sabuwar manhaja da Meta ta kawo, wato Thread, hamma na fara samun dubbannin mabiya a ciki. Eh to, abin da ya jawo hankali na fadawa ciki shine a Hausa Guy dama da fadika ne. So ko ina muna nan. Duk wata sabuwar manhaja da ta zo, in dai muka ga mai amfani ne kuma mutane suna shiga ciki domin samun abubuwa da dama, a lalle mu ma za mu fada domin mu nishadantar kuma mu faɗakar da irin abubuwan da muke yi. Sai ɓangare na biyu na tambayan ki da kike cewa manhajar bai zo da wani madanna ko kuma wani ɓangare da mabiya za su iya tuntuɓar mu da muke amfani da shi ko kuma masu amfani da shi ba su da damar tura sako na sirri a tsakaninsu. Ta wani ɓangare abu ne mai kyau, domin yawanci za ki ga ɗazu nake karanta wata cewa a masu ɓoye identity a tura ma sako a ce kai posting amma ka ɓoye identity ya ƙare a Thread. So ba gida ba ne na gulma, gida ne buɗaɗɗe wanda duk abin da kake son ka faɗa sai dai ka zaɓi ɗaya, ko dai kai posting da kanka a gani ko kuma kai commenting a gani. So duk wanda kai so ba maganan wani tura private message wanda a tsakani. Ba na ɓangaren kuma ba abu ne mai kyau ba, kila akwai wanda zai baka talla ko zai maka wani maganganu wanda bai kamata a ce yayi maka shi a cikin mutane ba. So babu wannan daman da zaka iya yi a Thread. Su manhaja suna amfani da ra'ayoyin mutane ne. Idan suka sami wato korafe-korafe da yawa na mutane cewa ya kamata a ce an sa wannan kamar yadda kusan kowace manhaja na sada zumunta suke sawa, to lallai su ma za su sa. Kuma ina ganin akwai wani manufa da ya sa suka kisawa yanzu, amma dai dole dole nan gaba sai sun sa wannan, domin na tabbas mutane za su yi ta korafe-korafe dan wani abu ne na ba sabon ba suka zo da shi. Sannan maganan wato ganin wasu abubuwa da kowa ke wallafawa ba tare da kuna bibiyan juna ba abu ne mai kyau gaskiya, wanda hakan ne zai taimaka wajen idan ka ga wani yana wallafa abubuwan da kai kake sha'awa sai ka fara bibiyansa. Amma in aka ce sai mutanen da ka sani ko mutanen da suke kusa da kai ne zaka iya bibiya, ana ga haka zai takaita mabiya waɗanda suke kallon abubuwan da kake sawa, sannan kai ma za ka samu takaitaccen abubuwan da kake iya kallo daga sauran mutane. Amma aka ce wani wuri ne wanda kawai za ka yi ta ganin abubuwa duk wanda ya wallafa ba tare da kana bibiyan shi ba ko kuma ka san shi, ina ga hakan zai taimaka sosai wurin samun zumunta na juna.
Abdulsalam Ramalan ya kuma yi bayani akan samun mabiya a kafar Threads da kuma arangama da ta kunno kai tsakanin kamfanonin Twitter da Meta akan sabuwar manhajar.
Eto, da farko maganar mabiya, kamar dai wannan da suke bibiyan ka kamar suna da zaɓi ne ko su bi ka ko kuma kar su bi ka, ya danganta da waɗanda suka sauke manhajar su ma su yi amfani da shi. Amma ba wai mutane ne kawai da waɗanda suke Instagram ne kai tsaye in ka shiga Thread za su bi ka su zama mabiyanka a can ba. Amma dai wani manhaja ne Wadda kuma ya zo da karbuwa cikin al'umma, mutane na ta shiga. Ni dai ina cikin mutanen da suke da yakinin cewa 'yan Najeriya, musamman maza da mata matasa, muna ansan abin da ya zo sabo a yanzu ba kamar da ba. Wannan abin idan ya zo kuma yana ba mu damar yin abubuwan da muke da sha'awa aikatawa, wannan manhajan za mu amshe shi. In kuma abu ne wanda sai mutum ko kuma yana buƙatan wani ilimi na musamman don amfani da wannan manhajan, to shine zaki ga mutane na dan ba su wahalan karɓan wannan abun. Sannan na biyu, matasa maza da mata na wannan zamanin, ba kawai 'yan Najeriya ba ne, kusan na ko'ina, suna son abin da wasu manya ko kuma sanannu ko celebrity suke amfani da shi. Sannan mutane suna son su yi amfani da wani manhaja ne wanda ya karbu, wanda ba wai manhaja ne wanda za a fara amfani da shi ya zo ya crashing ko za a samu matsala, akwai dai wani shakku a kai. Babban magana mai sauƙi kuma dai, rigima dai tsakanin mai Twitter da mai Meta, wannan a iya cewa rigimarsa ce kuma an saba gani na yau da kullum, kamar dai abin da yake faruwa ne da TikTok da rigimarsa da wasu ƙasashe, amma kuma har yanzu manhajar na ta kara faɗaɗa da samun masu amfani da ita. To shi ma wannan kusan haka ne, duk rigimar da ake yi wannan kamar su ta shafa, a ƙarshe dai za a zo a samu matsaya, kuma dai a iya cewa Threads ya zo ya zauna, sai dai wani ya siya, amma yana da wahala kuma a ce an rufe.
Kazalika ga ƙarin wasu masu amfani da kafofin Twitter da Threads da ra'ayoyinsu akan dalilan da suka sanya mutane suka karɓi wannan sabuwar manhaja.
Sunana Naufal Ahmad, ina da shafuffuka a wannan manhajoji guda biyu. Ina da shi a Twitter shekara kusan 12 da ta wuce, kuma na buɗe shafi a wannan sabuwar manhaja ta Threads, kuma ina jin daɗin amfani da ita kamar yadda nake jin daɗin amfani da Twitter. Sanin kowa ne cewa Twitter na ɗaya daga cikin kafofin sada zumunta da suka fi kowane tasiri, duk da cewa akwai waɗansu kafafen da suka fi shi yawan masu amfani. Kamar za ka duba shi Instagram, wanda shi ne za a ce ya haifi wannan sabon manhaja ta Threads, yana ɗauke da mabiya kusan biliyan 2,350,000, wanda za ka duba kamar duka mutanen da suke kan Twitter za ka ga ba su wuce mutum miliyan 450 ba. Amma duk da haka ita Twitter wani lokaci ta kan fi sauran kafofin sada zumunta tasiri, lura da yadda aka tsara shi. Za ka ga gwamnatoci da yawa da manya-manyan kamfanoni suna amfani da shi wurin watsa labarai ko sanarwa. Wani yana daga cikin abubuwan da ya sa duk da cewa sauran kafafen sun fi shi yawan masu amfani, amma shi kuma yana daga cikin waɗanda suka fi kowane tasiri. To dangane da kuma dabarwar da ke tsakanin shi kamfanin Meta da kamfanin Twitter na Elon Musk, ina ganin wani abu ne wanda ke da jan hankali ƙwarai da gaske, domin kamar maganar da shi Elon Musk yake cewa kamar an yi musu satar fasaha. To ina jin wannan ba sabon abu ba ne a wannan tech space. Wasu da yawa wani kamfanin yakan ɗauki wasu abubuwa, features kenan, daga wani kamfanin ya ƙara cikin abin da yake da shi gaba ɗaya. Zaki ga misali ɓangaren reels ko status, zaka kusan fasaha ɗaya ce, zaka kuma akwai shi a Facebook, akwai shi a Instagram, akwai shi a Twitter. Zaka ce so ban tunanin wannan abin zai zama kamar ya kawo ƙarshen Twitter gaba ɗaya, duk da cewa kila zai iya kawo mishi cikas, amma wannan waɗansu manhajoji ne nake ganin za su iya ci gaba da wanzuwa ba tare da ɗaya ya kashe ɗaya ba.
Sunana Suleiman Zakariya. Ni dai a ra'ayina ina ganin wannan manhaja ta Threads ta samu karbuwa da wuri a wurin mutane sakamakon musgunawa da mabiya manhajan Twitter suke samu wurin sabon shugabannin masu kula da al'amuran wannan yanar sadarwa ta Twitter. A tun da wannan shahararren dan kasuwa, wato Elon Musk, ya sayi Twitter, aka fara samun matsala da amfani da Twitter, saboda a koda yaushe yana fitowa da wasu sababbin dokoki wurin amfani da ita yanar sadarwa ta Twitter. So mutane gaskiya kamar ba su gamsu da irin wannan dokoki da yake fitowa da shi ba. Ina ganin shi Threads kamar koma bayan yadda su Twitter suke gudanar da al'amuransu, shi yasa ta samu karbuwa cikin wannan ɗan kankanin lokaci. Shi Threads dukkan alamu ya nuna wata hamayya ce da kafofin sadarwa ta social media, musamman ma ita Twitter.
A yanzu dai a bisa alkalma daga bajojin lambar da ke bayyana a bayanan masu amfani da Instagram wanda ke nuna lokacin da mutum ya shiga Threads, akwai sama da mutane miliyan 90 akan manhajar, wadda masana suka ce wannan alamar gagarumar nasara ce ga dandalin na kamfanin Meta. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Murya Amurka, ni Halima Abdurrahman ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Kewar kayan ba ta nan ba ta sake ba, me yasa alƙur'ani ba kya riƙe ba?
To madalla, gaida Halima Abdulrauf. Yanzu kuma lokacin da zan zakulo kaɗan daga cikin ra'ayin ku masu waro na karanto mana. To saƙonmu na farko ya fito ne daga Abubakar Kawo Girgir, ya fara da sallama, ya ce ko kawar da manoman shinkafa suka yi a Najeriya akan fasa ƙaurin shinkafa 'yar waje, wannan kansa ake ji, domin kuwa wato tsawwalawa tasu kuɗi ne yasa al'umma sau koma sayan wacce ake shigowa da ita, ganin cewa ta fi sauƙi kuma kowa yana buƙatar sauƙi musamman ma ga rayuwar ɗan Najeriya. Muna fatan za su sauƙaƙa su rage burin da suke akan kuɗin shinkafar. Sai kuma saƙonmu da ya fito daga baban gida AA Dogo Zurmi, jihar Zamfaran Najeriya. Ya ce don Allah ku bani dama in kira ga mahukuntan jihar mu ta Zamfara da tarayyar Najeriya baki ɗaya dangane da matsalar tsaron da ke damun mu, musamman mu al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, domin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wato gonaki babu daɗi, haka kuma garuruwa da hanyoyi duk cikin fargaba muke. Kusan kullum sai an yi garkuwa da mutane a yankunan mu na ƙaramar hukumar Zurmi, amma mahukunta sun yi shiru. Don Allah a kama na agaji tun kafin a kashe mu. Allah sa mana mafita, amin. To sai kuma saƙon Sani Muhammad Cin da unguwan Karofin Madaki, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. Ya ce don Allah ku bani dama na yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya taimaka ya buɗe boda ko za a samu sauƙin kayan abinci, domin a gaskiya talaka suna cikin wani hali wanda ya kai ga ba sa iya ci sau uku a rana saboda tsabar rashin kayan masu.